Radio.
To, sunana Jinjiri Dutse. Mubarak, wato abin da aka yanka min rago da shi saboda ba da shi nake amfani ba a yanzu. Sunana Jinjiri Dutse, kuma an haife ni a Dutse a 1947. Na yi makaranta ta a Dutse Junior Primary School har na zo Wudil Craft School, daga nan na to Technical School ta Kano. Daga muka gama a nan 67, sannan aka ɗauke ni aiki a railway. Railway shekara ta 4.5 na bari, na sami scholarship na tafi Ingila, na yi shekara 6. A shekara 6 ɗin nan na sami kyauta daga gwamnatin Ingila na scholarship na guda na shekara guda. Daga nan da muka dawo, kafin ma mu dawo aka ba mu aiki, ni da abokan makaranta ta mu uku, da Abdu Ƙaraye da Musa da Aminiya Kasai da ni, aka ba mu aiki. Muka dawo Kano, muka fara aiki. Aka rushe hukumar da muke ita ce ta raya karkara, muka koma Reka. Reka kuma tun 1978 har zuwa 1991 muna Reka. Mun yi ayyuka daban-daban daban-daban daban a Reka har Allah ya sa kuma aka yi Jigawa. Muka koma Jigawa, muka a nan na zama darakta bayan a Reka ɗin har zuwa chief engineer na yi. Sannan muka aka Allah ya sa muka sami jiha, muka koma Jigawa. A nan aka kai ni Ministry of Works, na zama director. Daga baya aka bani dama na zama general manager na hukumar gidaje, ni na kafa ta. Daga nan na zama permanent secretary. Daga nan na zama head of service. Na yi retire as abin permanent secretary, head of service. Da na gama, kwana 7 kafin na naɗe yanawa yanawa na tafi, mai girma Gamna Saminu ya bani kwamishina na shekara guda. Muka shekara guda da ni da shi suka aka gama wannan gwamnatin. Sannan hawa na biyu ya sake bani senior special advisor na shekara 3 da rabi. Na bari, ni da kaina na yi resigning, kuma na abin nan na shiga siyasa. A siyasan nan na yi takarar gwamna har sau biyu a Jigawa. Allah bai bani ba. Sannan na zama na yi kwamishina shekara 9, shekara 8 da Sule Lamido, shekara 1 da shi Ibrahim Saminu. Na zama senior special advisor gwamnatin Saminu. Daga baya kuma na abin nan na zama auditor a zone ɗinmu a PDP, wadda take kunshe da jihohi bakwai. Ni ne auditor ɗin na shekara 4. Ita ma na bari da zan takarar gwamna. Daga nan ana nan ana nan na Allah cikin ikonsa na dawo jam'iyyar APC. Muka ci gaba da abin da aka yi zaɓe. Allah ya taimake mu, gaba ɗaya ba mu ji kunya ba. Muka cinye duk zaɓuɓɓukan gaba ɗaya da aka yi a Jigawa, daga kan kawunsila har zuwa gwamna. Mun gode wa Allah da muka samu wannan nasara. Kuma a yanzu mai girma gamna, Gamna Badaru, shine miƙa sunana federal. Yanzu kwamishina, federal commissioner ne ni na hukumar ƙorafe-ƙorafe ta ƙasa, amma a Dutse nake, ni ne in charge na Jigawa.
To a gaskiya wato sun sha bamban, ko kusa ma wato ba a yin abin da aka yi a baya. Saboda can a baya da mutane kaɗan ne da ayyukan da yawa, kuma kowa ma neman aikin yake yi ya yi saboda ci gaban wannan wuri na da ya fito. Amma a yanzu ga aikin nan barjak, amma ba mai yi, da mutanen kuma fiye da na da, amma duk da hakan mutane ba su da sha'awa, saboda sha'awar yin aiki a zukatan mutane ya fita. Su dai kurin si duk wani abu in ka ga mutum yana sauri ya yi wani abu, to kuɗi ya gano zai samu, amma ba wai don ya taimakawa jama'a ba ko kaɗan. Yanzu abin ya ɓaci. Gaskiya ne, an fi ganin ayyukan sama da a da da yanzu. Dalili ko shine wato an shigar da siyasa a duk wani al'amari. An shigar da siyasa duk abin da za a yi. In ma ka ce za ka yi kyauta tsakaninka da Allah, wani zai ce siyasa kake so ka shiga don ka samu kuɗi. To abin da yake faruwa kenan, shi yasa wato ba a ganin mahimmancin abubuwa da ya kamata a yi a kan da ake gani a da. Yanzu kuma abin ya koma ga kuɗi. Duk abin da za ka yi in ba kuɗi a wajen, to za ka jefar da shi kuma baka da sha'awar yi. An watsar da mutuncin da yake tsakanin mutane. An watsar da irin taimakon da ya kamata a yi wa mutane. Ruwan sama in ka ga an yi da yawa, ai da kwana ake kwana 2 ai ta yin ruwa. Yanzu ba. Duk halayenmu ne ya kawo abin nan ɗin, abubuwa suke taɓarɓarewa. Gaskiya matasa a yanzu suna gaggawa, kuma tafiyar da al'amarin rayuwa bai kamata mutane su ce sai sun jawo shi da ƙarfin tsiya ba. Yanzu matasa, yes, lokacin matasa ne, a ba matasa dama, to amma a rinka haɗawa da matasan da kuma waɗanda suke sun gajiya ɗin, domin abin zai fi tafiya. Ana ba su shawara ga abin da za ku yi, suna yi, su ma nan gaba suka kawo wannan shekarun da za su bari, su ma za su ɗora a kan abin da manyan su suke faɗi. To amma a yanzu matasa gaggawa ce da su, su sha yanzu ne magani yanzu, wadda bai kamata ba. Inda su tafi a hankali, akwai lokaci, su tafi a hankali, a hankali, a hankali za su yi nasara. Amma in suka ce za su yi yunƙura lokaci guda wai su samu abin da suke so, to za su fasa goshi. Iyali, alhamdulillah, ina da mata biyu, kuma ina da yara 17. A cikin yaran nan akwai waɗanda kuma yawancinsu duk sun yi digiri ɗinsu. Allah ya taimake ni, kuma ba gwamnati da ta taɓa ba su ko kwabo wajen scholarship su yi. Ni ne na ɗauki nauyin abin nan ɗin. Kuma akwai doctor, akwai lecturer a university, akwai ma'aikata a gwamnati ta Kano, musamman na Kano, akwai na Kaduna, suna abin nan ɗin, suna nan duk abin nan ɗin. Kaɗan ne waɗanda ba su je university ɗin ba, waɗansu kamar guda uku, huɗu suna nan a university ɗin a yanzu. Wata biyu za su gama ɗan lokaci kaɗan, saura tam ɗaya. Wasu kuma suna nan suna yi, ɗaya kuma zai shiga. So wanda zan na sa ido sosai a kansu su uku ne.
To, masha Allah.
Amma sauran sun riga sun kusan hayewa, wasu sun haye. Premier Radio ba abin da zan ce sai dai in sa albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan rediyo, kuma ku yi ƙoƙari ta koyaya ku ga cewa rediyon nan ta karaɗe Arewa gaba ɗaya.
To, masha Allah.
Ta karaɗe gaba ɗaya, domin yadda kuke program ɗinku, da yadda na ga gine-ginen, da yadda na ga ɗakunan labarai daban, na a kawo baƙi su yi magana daban, wannan daban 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 daban. Gaskiya abin ya burge ni ƙwarai da gaske. Sai dai in ce Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan rediyo, Allah Ubangiji ya sa za ta fi mai gidan rediyon da matar mai gidan rediyon da 'ya'yan mai gidan rediyon shekaru, in Allah ya yarda.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.